Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da ni Fauziya Kabir Tukur a karatun littafin Mugun Zama na Bilkisu Salisu Ahmed Funtuwa, wato Anti Bilki, wanda ta wallafa a shekarar 1999, wato 1999. Bari mu fara. Gida ne irin na sauran mazan jiya. Abin nufi a nan, Alhaji Lawal ya fito a tsatson dattawa masu dattako waɗanda suka tsira da magana ɗaya sak. Tsohon ɗan kasuwa wanda ya kasuwanci tun zamanin da za a iya zuwa birnin Kano a ƙasa daga Zaria. Ya tara dukiya ta hanyar halak da ƙarfin jikinsa. Matan shi na aure uku, kowace ɗakin ta cike yake da 'ya'ya maza da mata. Ya shirya katafaren gida irin na masu kuɗin da. A ƙofar gidan za a iya ganin dogayen dakali wanda suka sa ƙofar gidan tsaka, sai manya-manyan zauruka aƙalla uku, sannan tsakar gida mai girma. Ya killace sashensa. Haka ya ja dogon falo da ɗakuna a ciki don matan shi na aure. Sannan akwai fili na musamman da ya gina da ɗakuna domin gyatumarsa, wato mahaifiyarsa, wadda ake kira da Ma'inna. To a nan ɗakin 'ya'ya mata yake a can gefen zaure. A can gefen zauren farko aka yi ɗakin 'ya'ya maza da baƙi maza. Alhaji Lawal zaunanne ne kuma haifaffen garin Zaria, birnin Shehu. Ma keken gidansa na nan a tukur-tukur. Alhaji Lawal Mallawa ne, usulinsu uwa da uba. Don haka yana nan makale da tsagar nan biyu-biyu a gefen kuncinsa. Maganar kyau kuwa wajen Mallawa, ko mai aka kira su daidai ne, domin ƙabilun Zaria kaf babu mai kyau irin na Mallawa. To haka Alhaji Lawal yake shi da iyalansa, kamar shi ke zaɓar wa kansa 'ya'ya don kyau. Ya gina gidansa da abubuwa uku wa'anda suka zamanto tamkar jini da tsoka ga iyalan Alhaji Lawal. Na farko shine komi ƙanƙantar yaro a gidansa ya riƙe addininsa da girma da muhimmanci, saboda zaka ga yaro ko ɗan shekara 9 bai yadda wasa ko kallon fim ya shagaltar da shi daga barin sallarsa ta farilla ba, ballantana zuwa makaranta. Na biyu, akwai zuri'ar gidan da iya sanin ciwon kansu tare da tattalin kan nasu, domin yaro da babba ya la'anci almubazzaranci. Komai nasu a cikin kulawa yake, yadda dai ba zai zama barna ba. Wannan al'ada ma cikin jinin zuri'ar gidan Alhaji Lawal take. Sai wata baiwa da Allah ya musu, wato riƙon gaskiya. ‘Ya'yansa 23, maza 16, mata 7. Allah ya wa Alhaji Lawal baiwa da babban ɗa mai suna Ma'azu, wanda ya hori da tarbiyyar ilimin addinin Musulunci da ilimin zamani, sannan aka yi sa'a yana da zurfin zumunci a cikin jininsa. Don haka a lokacin da Allah ya wa Alhaji Lawal rasuwa, Ma'azu bai samu matsalar rungumar ƙannensa ba, maza da mata suka zama abin sha'awa, abin koyi ga gidaje da dama. Umma Lawal, ɗaya daga cikin 'ya'ya ga marigayi Alhaji Lawal, tana zaune a ɗakinta a birnin tarayya Abuja. Ta kawar da fuskarta daga bisa akwatin talabijin ɗin da ta fuskanta a turɓune babu walwala. Ta jawo remote ta latsa. Komi ya tsaya cak a talabijin ɗin. Tabbas wannan ƙasar da ta kalla ya dawo mata da kundin tarihin rayuwarta, wadda ta sha kwaranniya da gwagwarmayar rayuwar aure, inda ta fara fuskantar matsalolin aure a tun satin farko na amarcinta, wanda duk ɗiya mace na alfahari da wannan lokaci na amarci a duniya. Umma ta ɗan ja tsaki don ɓacin ranta na baya. Kasa ɗin ya shiryu ya kuma yi ma'ana, to amma a wannan zamanin da wuya a samu uwar gida tamkar Aisha. Ko da yake Anti Bilki ta sha cewa a wasu lokuta ana samun uwar gida da halayyar Biba, yayin da wani gidan mai halayyar Aishar ce amarya. Matsalar da tafi wuyar a shawo kanta ita ce idan mai gida ya kasance mai ɗaukar maganar mata ne, ana samun wahalar daidaituwar zama a cikin iyali. Abin da ya gudana a cikin kasa ɗin Yarda da Ni ya sa Umma warware mana majigin rayuwarta. Ni Ummul Khairi sunan kakata na ci, wadda ta haifi babanmu, wato Hajiya Ma'inna. Yawancin zuri'armu sun fi kira na Magajiya. Mahaifiyata ita ce ƙarama a cikin matan babanmu, ni ce ta uku a wajen innata. A ɗakin siyaye Ma'azu su bakwai ne. Ina firamare aji 4 babanmu Alhaji Lawal ya rasu. Ina da shekara 17 cif na kammala karatun sakandare. A niyyar yayi Ma'azu za mu zarce da karatunmu har zuwa jami'a, amma yadda samari suka yi mana ca da son aure, sai kakanmu Ma'inna ta nuna son a yi min aure. Allah ya sa na yi rashin sa'a ɗaya, wato duk jama'ar da ke zuwa neman aure na kowanne da matarsa, babu wanda bai da mata, hakanan kuma babu wanda nake so a cikinsu.
Ban faye zama ɗakin innata ba ko kuma ɗakinmu na yara mata, sai ɗakin kakar Hajiya Mai Inna, wadda na shaƙu da ita fiye da innata. Haka ita ma albarkacin sunanta da na ci ta fi so na fiye da sauran jikoki. Karfe 10 sauran 'yan mintoci na gama shafe-shafe na na wankan safe a zamanin wata na 2 da kammala karatun sakandare. Hajiya Ma'inna na zaune bisa wata tsaftatacciyar sallayarta. Ta idar da sallar walaha, bata aje carbin ba da ke hannunta. Ta zuba min ido kyam har na gaji da kallonta na yi murmushi. Ita ma ta murmusa, na ce, "Wai menene, Hajiya?" Ita ma ta murmusa ta ce, "Ho, Magajiya, wai me ke damun ki ne da ba za ki iya auren Alhaji Salmani ba?" Na ɗan tsuke fuska na yi shiru, ta sake maimaita maganarta. Na ce, "Hajiya, ba na son shi kuma yana da mata." Ta ce, "Zancen wofi. Ke kowa ki ce yana da mata, ina ruwanki da matansu?" Na ce, "To amma Hajiya, ai da matan zan zauna." Ta ce, "Ko ina kike, mugun hali ko kyan hali shine abin tambaya a nan. Kina ina ake auro amarya mai kyan hali ta ƙwace wa uwar gida gida mai mugun hali? Ni dai fata na da ke, don Allah ki fidda miji ki yi aure, domin aure bai hana neman ilimi, hakanan ilimi bai hana aure. Illa ma kawai darajarki da mutuncinki su ƙara idan al'umma. Na ɗauka shimfiɗar zumunci da zaman lafiya da iyayenku suka shimfiɗa a gidan nan ya isa darasi da misali a gare ku jinin gidan nan." A daidai nan ne muka tsinkaye sallamar Yaya Ma'azu, gaba ɗaya ni da Ma'inna muka amsa sallamarsa. Bayan ya zauna ya ɗan sunkuyar da kai ya gayas da Hajiya Ma'inna, sai ni kuma na tsuguna gefe ɗaya na gayar da shi, sannan na miƙe zan fita. Dan na san Yaya Ma'azu kan yi dukkan shawarwarin al'amuran zuri'ar mu ne da Hajiya Ma'inna fiye da iyayenmu, domin Ubangiji ya yi ma dattijiya Ma'inna dattako da hangen nesa da kamun kai ga iya shirya kyakkyawan lafazi. Amma sai Yaya Ma'azu ya ɗago kai ya dube ni ya ce, "Ke zo ki zauna Magajiya, kusan saboda ke na zo a wannan lokacin." Hajiya Ma'inna ta miƙe ta koma bisa kujera ta zauna ta ce, "Yauwa, gara da ka zo domin Magajiya. Ina fatan zancen aurenta za ka yi mana, saboda na gaji da kullum ana ganin ta a zaure da jama'a. 'Yan neman aure ba mutuncin gidan nan bane." Yaya Ma'azu ya ɗan yi jinkirin magana sannan ya janye hannunsa da ya tagumi ya ce, "Hajiya, ba zancen da ya kawo ni kenan ba. Batun aure fa tun da kin ce a yi mata aure, insha Allah ba za mu gitta maganar ki ba, za a yi. Amma abin da nake so da ke Hajiya, tunda Magajiya ta ce duk ba ta son wa'anda ke neman ta, to a ƙyale ta har Allah ya kawo wanda take so, sai mu aurar da ita kamar yadda sauran 'yan uwanta suka yi. Saboda ni ina jin daɗin yadda muka aurar da 'ya'yan gidan nan, idan an yi auren babu wata matsala da suka taɓa zuwa mana da ita. Ina ganin kuwa har da ƙarin muna aurar da su inda suke so ne, sannan wajen mutunci. Don haka ita ma Magajiya mu ƙara mata lokaci, Hajiya." Hajiya Ma'inna ta gyara mayafinta ta ce, "To ai shi kenan Alhaji." Hajiya Ma'inna ta gyara mayafinta ta ce, "To ai shi kenan Alhaji, Allah ya kawo mata mafi alheri. Amin. Me kake tafa da shi?" Ya ce, "Ɗazun nan ina shirye-shiryen tafiya 'yan harkokina na sami wayar Yahaya daga Kano yana sanar da ni an kwantar da ɗiyarsa Nana a asibiti a daren jiya. Sannan kuma matar shi mahaifiyar Nanar tsohon ciki ne da ita. Don haka yana son aika da Magajiya don ta kwanta da Nana." Hajiya ta ce, "Asha asha, Allah ya sauwaƙe. Ai sai ki shiga shiri Ummul Hairi. Ita kaɗai za ta Kanan koko cikin samarin gidan wani zai raka ta?" Ya Ma'azu ya ce, "A'a, direba na ne zai kai ta. Sai ta fito mu tafi. Bari in shiga wajen su Hajiya in gaishe su, daga nan in sanar da su tafiyar Magajiyar." Ina kishin gida gidan baya a motar Yaya Ma'azu, direba na ta sharara gudu hanyar Kano. Zuciya ta cike da nishaɗi tare da ɗimbin farin ciki, domin na samu dalilin gujewa dukkan mazajen da ke neman matsa min akan batun aure. Hakanan ita kuma Hajiya babu abin da take so illa ta ga na fidda ɗaya daga cikin su na aura. Bata damu da maganar ko ina so ko bana so ba, ita dai a ce na yi aure, babu sauran ɗiya mace a cikin zuri'ar da babanmu ya mutu ya bari. A da can Yaya Ma'azu yana aikin koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria na tsawon lokaci, har zuwa lokacin da gwamnatin ƙasar Bulgaria ta aiko wa Jami'ar Ahmadu Bello akan tana son hayar malamanta don su koyar a ƙasar su na shekaru 4. To a cikin wanda jami'a ta zaɓa ta nemi amincewarsu har da Yaya Ma'azu. Bayan shekarunsu 4 sun cika, Bulgaria ta nemi Yaya Ma'azu da su zama abokan hulɗa. Wannan kusan in ce shine mafarin kasuwancin Yaya Ma'azu, wanda ya azurta sosai. Duk nauyin iliminmu da suturarmu zuwa abincinmu, nauyinsa na kan Yaya Ma'azu. Matansa biyu da 'ya'ya 9. Yaya Yahaya da Yaya Ma'azu ɗakin Hajiya uwar gida suka fito. Ya sami ilimin boko isasshe wanda har ya koma bayan ilimin ya tsugunna. Ya yi ayyuka tare da gwamnatin tarayya da dama, yanzu shine director a NCB, ofishin reshen jihar Kano. To.
Sai Yaya Sa'idu mai bin Yaya Yahaya, shi ma kusa ne a gwamnatin jihar Kaduna, wato lauyan ofishin gwamna kenan. Mun isa gidan Yaya Yahaya da ke kan Lamido Crescent. Anti Fati matar shi na kwance kan doguwar kujera a falo, ta miƙe zaune tana faɗin, "Maraba da mutanen Zazzau. Ya su Hajiya da dukkan mutanen gida?" Na ce, "Duk lafiya lau anti, suna gaggaishe ku. Me ya samu Nana ne anti?" Ta ce wasu ƙananan ƙuraje ne suka fito mata cikin hanci, shine likitan ya ce sai an yi mata ɗan ƙaramin aiki. Sun fara bata magani, insha Allah nan da kwana 3 za a yi aikin. Na ce, "Allah sarki, Allah ya sa a dace. A gaskiya gida Najeriya sun fara gwanancewa. A da irin wannan aikin sai ƙasashen Turai." Anti Fati ta ce, "Babu shakka, sai ma in kin ga likitan Bahaushe tsantsa, sannan idan sun nuna miki hotunan irin matsalolin da suka yi ma tiyata za ki ƙara tsinkaya da al'amarin matasan Najeriya akwai ci gaba." Na ce haka ne, domin a yarda tarihi ya nuna Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka wa'anda ke samun ci gaba a duniya. Anti ta ce, "Tashi Umma ki ci abinci, ki sa Hama mai aiki ta shiryo ma direban Yayi Ma'aza abincin, ki ci in kai ki asibitin wajen Nana. Ko na sallamo mai ƙanwar aminiya ta ta koma gidansu." Shiryayyen asibiti tsadadde mai zaman kanshi, ɗakin Nana ita ɗaya, ga talabijin nan da na'urar sanyaya ruwa da sanyaya ɗaki. Haka nan malale yake da kafet tsanwa. A gefen gadon da Nana ke kwance tebur ne mai ɗauke da kayan amfani kamar su flask na ruwan zafi da na abinci. Nana 'yar kimanin shekara 5 da wata 7, ita ce ɗiya ta biyu wajen Yahaya. Akwai Maryam 'yar shekara 9, sai wannan cikin da take ɗauke da shi. Na isa jikin gadon Nana na zauna dab da ita, na kamo hannunta na rungume kanta a jikina. Na ce, "'Yar ɗiyata Nana, ya jiki?" Ta ce, "Anti Umma, hanci na ya dame ni da ƙaiƙayi kuma likita ya ce wai kada in sosa." Na ce, "To ki haƙuri Nana, kada ki sosa. Likita na so ya raba ki da ciwon ne gaba ɗaya, insha Allah za a yi nasara." Kwana 2 ina ta tattashin Nana, nakan bata magunguna kamar yadda likita ya ce. Haka nan ina shafa mata na can cikin hanci a tsanake yadda dai nurses da likitocin suka koyar da ni. Yaya Yahaya sau biyu yakan zo duba mu, akwai kuma waya a ɗakin, yakan bugo mana ko in buga masa ko gida wajen Anti Fati. Aminan Yaya Yahaya da abokan aikinsa suna zuwa duba mu akai-akai. A ranar da za a yi aikin, Yaya Yahaya ya kasance tare da mu. Duk rigimar da Nana ta rinka yi bayan tiyata, tare da Yaya Yahaya muka rinka tarairayarta. Kwana ɗaya da yini ɗaya sannan muka samu natsuwar rikicin Nana. La'asar sakaliya ina kishingiɗe bisa gadon jinyar Nana, yayin da Nana ta yi matashin kai da cinyoyina ina shafa mata kai muna hira. Nana ta ce, "Anti, dan Allah ko na warke in na koma gida kada ki koma Zaria, ki zauna a gidanmu." Na ce, "Nana, me yasa ba kya son in koma Zaria?" Ta ce, "Ni dai ina so in rinka zama da ke ne." Na ce, "To Nana, ai ba shi yiwuwa ka so abu sai da dalili." Ta ce, "Ni dai anti ina son ki dan kina da kyau." Na ce, "Haba Nana, dan ina da kyau sai ki ta so na? Ai babanki ma yana da kyau kamar ni." Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ai anti kina wasa da ni sannan kina kwantar da ni a jikinki. Ni kuma sai in rinka jin ina son ki har bana son ki tafi gida." Na linshe idona na gano manufar Nana, kulawar da nake mata ya haddasa ƙauna da shakuwa a tsakaninmu, wanda har ya haddasa mata ba ta son mu rabu. Likita ya sallama ya shigo ya ce, "Iye, Nana matar likita, yau ba rigima ko?" Ta yi dariya ta ce, "Ai na warke." Ya ce, "Kin kusa dai, kina nan asibiti. Kina nan asibiti na sai kin yi rigima an ɗaura mana aure sannan zan bar ki ki je gida." Ta ce, "Bayan kana da mata har na ganta ran nan?" Ya ce, "A kin faye kishi, wannan ai ta roba ce, ke ce ta karfan." Ya fiddo lido daga cikin leda ya ce, "To ga nawa goron asibitin, Anti Umma ta rinka koya miki ko?" Ta ce, "To na gode likita." Ni ma na yi murmushi na ce, "Godiya muke likita." To haka muka rinka samun abin arziki daga jama'a masoyansa Anti Fati da Yaya Yahaya. Masu kawo kayan kwalan na kawowa, masu bayas da kuɗi na bayaswa. Haka nan fannin greeting cards ga sunan kala-kala, masu tsada da masu sauƙin kuɗi. Ina tunanin maganar Nana a raina, ni kaina na fara sha'awar son zama a gidan Yaya Yahaya idan mun fita asibiti. Illa kawai na san Hajiya Ma'inna ba za ta so zama na ba nesa da ita. Babu ma irin wannan lokacin da ta ƙwallafa wa ranta son ta ga na ya aure a wannan ɗan tsakanin, amma zan samu dalili in yi zamana saboda a sanadiyar haihuwar Anti Fati. La'asar sassanya bayan na idar da sallar la'asar, ganin Nana ta samu bacci sai na fiddo 'yan rediyon ta mai kaset wadda ake manna wayoyi a kunne. Saƙon sauti zai rinka isa kunnen wanda ya manna wayar rediyon shi kaɗai. Na saka kaset mai ɗauke da karatun Alƙur'ani a cikin Suratul Waqi'a. Sannan na buɗe Alƙur'ani ina bi tare da sauraron karatun a kunne na. Na kusan kai ayar ƙarshe na ta sako daga bisa gado ta nufo gare ni ta girgiza min kafaɗa. Na ɗago ido daga Alƙur'ani mai girma na dube ta, sai ta yi murmushi ta nuna min bakin ƙofa. Na juya muka yi ido huɗu da abokin baban Nana. Na kashe kaset ɗin, na ɗan rusunar da kaina na gayas da shi.
Bayan ya amsa ya ce, "Sannu malama, amma ina zaton ke ƙanwar Yahaya ce ko?" Na ɗaga kai na dube shi a mutunce kuma cike da ladabi. Na ɗaga kai na dube shi a mutunce kuma cike da ladabi na ce, "Eh, yayana ne, babanmu ɗaya." Ya ce, "Ai na ga kama. Dan Allah idan Yahayan ya zo ki ce na zo duba Nana a yau, ban sami zuwa ba a tun lokacin da muka yi magana domin na je Abuja aikin kwana 2. Sai jiya na dawo." Na ce, "Insha Allah zan sanar da shi, sai dai wa zan ce kenan?" Ya ce, "Ki ce masa abokinsa ne AK Daura." Ya fiddo kuɗi 5,000 cif ya miƙa wa Nana. Ya ce, "To Nana, Allah ya baki lafiya, ga wannan ki sha sweet da lemu ko?" Ta ce, "Na gode baba." To masu sauraro, a nan zan da sa'aya, sai mun haɗu a kashi na gaba.